Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnan jihar Plateau ya buƙaci a hukunta waɗanda ke da hannu a harin Mangu. A gefe guda kuwa Dangote ya bayyana taimakon da shugaba Buhari ya bashi yayin aikin gina matatarsa. Idan muka je ƙetare za ku cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta kwana 7 ta fara aiki a ƙasar Sudan. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni da za ku cewa an sake zabtarewa Juventus. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnan jihar Plateau Simon Lalong a wani taro da shugabannin jami'an tsaro a jihar ya buƙaci hukumomin da ke da hurumin kamo waɗanda ke da hannu kan kashe-kashen da aka yi a ƙaramar hukumar Mangu da kewaye su bayyana waɗanda suka kama don hukunta su. Gwamnan ya kuma yi alƙawarin tallafawa dubban jama'a da ke gudun hijira. Sai dai wasu matasa da mata daga sassa daban-daban na jihar Plateau sun taru a wuri guda don nuna alhininsu kan kashe-kashen da kuma bayyana buƙatar gwamnati da kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa kan jama'a. Kazalika shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ƙaramar hukumar Mangu Yahaya Bello Shanono ya buƙaci a samar musu da tsaro. Shi ma kansila mai wakiltar Mangu Ward 1 Kabiru Ilyasu ya yi kira wa zababbun 'yan majalisu su duba batun tsaro da idan basira. To shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya ce da ba don taimako da kuma ƙwarin gwiwar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ta bashi ba, da ya daɗe da watsi da aikin gina matatarsa da aka ƙaddamar ranar Litinin saboda irin ƙalubalen da ya fuskanta. Yayin da yake jawabi wajen buɗe matatar wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashen Afirka da 'yan kasuwa da kuma masu zuba jari. Dangote ya ce akwai lokacin da ya yi tunanin dakatar da aikin baki ɗaya, amma shugaba Buhari ya ba shi ƙwarin gwiwar ci gaba da aikin saboda muhimmancinsa ga ƙasa da kuma Najeriya baki ɗaya. Dangote ya ce ya kwashe shekaru sama da 20 yana buƙatar sanya hannu a harkar man fetur da iskar gas, amma sai ya fuskanci ƙalubale daban-daban waɗanda daga bisani ya shawo kansu. Daga cikin shugabannin da suka halarci bikin har da shugaban ƙasar Togo, Gnassingbé Eyadema, da shugaban Ghana Nana Akufo-Addo, da shugaban Nijar Bazoum Muhammad, da shugaban Senegal Macky Sall, da jakadun ƙasashen duniya da 'yan kasuwa da kuma masu zuba jari. To daga daren Asabar zuwa Asubahin Lahadi ne dai hukumar kula da tsara birane ta jihar Kaduna wato KASUPDA ta fara aikin rushe-rushen wasu gine-ginen da ta ce an yi su ba bisa ka'ida ba, kuma a ciki har da gine-ginen mabiya addinin Shi'a da ke jihar Kaduna. Mabiya Shi'ar dai sun kira taron manema labarai da suka ce ba su lamunci rushe-rushen ba, amma sai gashi a jiya Litinin ma gwamnatin ta sake rushe wata makarantar mabiya Shi'ar da ke garin Maraban Jos. Malam Abdullahi Umar Maraban Jos wanda ke kula da makarantar ya ce gwamnatin bata sanar da su laifin da suka yi ba, sai dai gwamnatin jihar Kaduna ta ce gine-ginen da aka yi ba bisa ka'ida ba take rusawa ba kaɗai na mabiya Shi'a ba, in ji mai magana da yahun hukumar kula da tsara birane ta jihar Kaduna, Malam Nuhu Garba ɗan Ayamaka. Ya ce babban abin da hukumar ke la'akari da shi shine cika ka'idojin gini da kuma samun izini, saboda haka duk gine-ginen da hukumar ta rusa sun saɓawa ka'ida ne. To hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta lashe amanta bayan alkawarin da ta yi cewa maniyatan Najeriya ba za su biya ƙarin dala 250 da aka samu kan kuɗin kujera daga aljihunsu ba. Saɓanin alkawarin da ta tabbatar da hukumar ta ba wa maniyatan a baya. A ranar Litinin ta sanar da cewa yanzu maniyatan za su biya cikon dala 100 akan abin da suka biya a baya.
Shugaban NAHCON Hassan Zikirullah, ta hannun mataimakin daraktan yaɗa labaran hukumar Musa Ubandawaki, ya ce ƙarin dala 100 maniyatan za su biya daga cikin ƙarin dala 250 da aka samu, a yayin da gwamnatin tarayya ta ɗauki alhakin biyan cikon. Ubandawaki ya ce bayan ƙarin dala 250 da aka samu, gwamnati ta yafe musu dala 55 na cikon kuɗin, wanda ya sa kuɗin kujerar ya koma dala 195. To a labaran ƙetare kuwa, rahotanni daga ƙasar Sudan na cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma ta soma aiki, duk da cewa da fari an ƙi mutunta ta. Sai dai a Khartoum, mazauna birnin na cewa ana ci gaba da kai hare-haren sama da tafka sabon rikici. Haka kuma a birane irin su Omdurman da Bahari, mutane sun ce suna jiyo ƙara harbe-harbe. An cimma yarjejeniyar tsagaita wutan ne a zaman tattaunawa da Saudiya da Amurka ke jagoranta, wanda shine zama irinsa na farko tun da aka soma wannan yaƙi makonni 5 yanzu. Sa'o'i bayan yarjejeniyar ta soma aiki, shugaban dakarun RSF Janar Dagalo ya fitar da wata sanarwa da ke kira ga sojojinsa su murƙushe rundunar sojojin Sudan ɗin da suke yaƙi da ita domin nasara a yaƙin. A wani labari na daban, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce yaƙin Sudan ya raba aƙalla yara 450,000 da gidajensu tare da haddasa gudun hijira zuwa ƙasashe maƙwabta. Ƙungiyoyin ba da agaji sun ce ana hana waɗannan yaran 'yan gudun hijira ilimi tare da fuskantar hatsarin faɗawa hannun ɓata gari, kamar auren yara ko ɗaukar makami don shiga ƙungiyar 'yan bindiga. Yayin da dubun dubatan 'yan gudun hijira ke isa kan iyakar Sudan zuwa Chadi, yawancin taimakon da Majalisar Ɗinkin Duniya ke bayarwa da ƙungiyoyin agaji ya mayar da hankali ne kan ruwa da abinci da kuma sauran kayan amfani na yau da kullum ga 'yan gudun hijira. Malik Muhammad, malami da ya gudun hijira zuwa ƙasar Chadi daga yammacin Darfur, ya koka da halin kunci da yaran da yake koyarwa a baya suka zama a ciki. To a labarin wasanni kuwa, Juventus ta rasa maki 10 bayan wani sabon bincike da aka gudanar kan cinikin 'yan wasa da ƙungiyar ta yi a baya. Tun da farko Juve ta fuskanci hukuncin da ya zabtare mata maki 15 a watan Janairu, amma babbar kotun wasanni ta Italiya ta soke hukuncin a watan Afrilu tare da ba da umarnin sake duba lamarin. An sanar da sabon hukuncin ne a ranar Litinin kafin wasan da ƙungiyar za ta yi tattaki zuwa gidan Empoli. Hukuncin dai ya kai ta matsayi na bakwai daga matsayi na huɗu a saman teburin gasar Serie A, wanda hakan zai hana ta samun damar shiga gasar Turai. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.